Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba rasuwa yi ba, ya ƙaura ne daga irin wannan rayuwa wanda za a je kuma a ci gaba da yin rayuwa ta dawama. Da ruhi da jiki Allah yana musu lokacin zama tare, idan lokacin ya zo sai a raba su tun daga cikin mahaifiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruhinsa da jikin shi ya sun zauna tare shekara 63, Shehu Tijjani shekara 80, Shehu Ibrahim Kaula shekara 75. Maulana Sheikh Usman Bauchi Allah ya tsawaita ran shi har shekara 102. Dan haka mun gode wa Allah. To yanzu irin rayuwar da za a koma, shi dai ruhi ya tafi sama can wajen Allah, dama daga wajen Allah yake. Idza sawaituhu fa nafakhtu fihi min ruhi. Dama ruhi qul ruhu min amri rabbi. Shi kuma jiki dama daga ƙasa ne. To dan haka jiki zai koma asalin shi ƙasa, ruhi zai koma wajen Allah. To yanzu wannan rayuwar aka gama, amma rayuwar da za a shiga ta baya na alamul arwahi, akwai waɗanda suke da ƙarfin yin alaƙa da wancan duniya ta rayuka. In Allah na so kai alaƙa da wani, sai ya dawo masa da wani jiki irin nashi na duniya ko kuma wani jiki daban, ka gan shi a fili ma ku yi magana gaba da gaba, ba wai a mafarki ba, gwargwadon ƙarfin ka ne.
Wannan dalili da ire-irensa su ne suka sanya mu cikin mamaki matuƙa lokacin da muka ga 'yan uwa Ahlus Sunna suna musayar yawu tsakanin junansu akan cewa za a roƙa wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko shehin ɗariƙar Tijjaniya gafara ko ba za a roƙa masa ba. Su a asali 'yan Tijjaniya fa ba sa buƙatar ka roƙa wa shehin su gafara. Kuma da za ka fito ka roƙa masa ma ba burge su kai ba. Su a gurinsu gwaranci kake yi. Yaron da ka zo kana gwaranci, yaron da ya zo yana yin gwaranci a gabanka, ai ba maganarsa ba ƙayatar da kai za ta yi ba. To kaman haka ne. Saboda haka in ka zo kana Allah ya ji kan shehuwa ne, Allah ya ji kan malam wane batijja ne, su ƴan ɗariƙar ba ka burge su. Su ƴan ɗariƙar ba sa jin kana yin abin ayaba. Kai hasali ma haushinka suke ji. Shi yasa na ji wani ya fito ya ce duk wanda ya ce Allah ya gafarta wa shehuwa na ma Allah ya masa kaza, ya tsitsine masa albarka. Kuma kai ma da za ka yi tsam ka nutsu, ka je ka saurari ta'aziyyar da duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya manyan su da ƙanan sunan su suke yi, babu wanda yake roƙa wannan dattijan gafara. Ba a roƙa gafara, sai dai a roƙa masa, sai dai a ce Allah ya ƙara yadda da shi, ko a ce Allah ya ƙara masa rahama, ma'ana already akwai rahamar ƙara ta za a yi, amma ba a roƙa masa wai a gafarta masa wane ne wane ne. Dalili shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Yanzu kaga wannan ɗansa ne, bayanin da yake yi ba magana Allah ya ji kan babansa ba ne, Allah ya gafarta babansa ba, a'a, labari yake baka kai da baka san su suwaye ba, cewa babansa fa ba mutuwaye ba, ruhinsa ne ya tashi daga wani hali zuwa wani hali, kuma da akwai yiwuwar a ci gaba da haɗuwa da mahaifin nasa ido da ido, wanda wannan shine kare da suka fara jingina ta zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ana ganin annabi ido da ido. A haka suka jingina wa Shehu Tijjani ita, a haka suka jingina wa Shehu Ibrahim ita. To yanzu ga falalar su ma ta zo kan babansu. Haka ƴaƴansa da yawa an yi hira da su a gidajen rediyo, ba kaji ya ce Allah ya gafarta baban nasa. An yi hira da iyalansa, ba kaji ta ce Allah ya gafarta masa. An yi hira da muridansa, ba kaji ya ce Allah ya gafarta masa, sai kai. To wannan duka idan muka fahimci su wane ne waɗannan mutanen, zai ƙara sawa ba za mu dinga yin saɓani tsakanin junanmu cikin sha'aninsu ba. Aƙida ce da su tana rubuta a cikin littattafai. In ka ɗauki littafin Al-Yaqutatul Farida, idan ka ɗauki Muniyatul Murid, idan ka ɗauki Su'alun wa Jawab na Salga, za ka gani a rubuce a ciki akan cewa shi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ma ya mutuwa sai a waliyi, sai a mumini. Shi in zai mutu ma sai annabi ya zo, Abubakar ya zo, Umar ya zo, Usman ya zo, Sayyidina Ali ya zo, a gabansa ake karɓar rayuwarsa. Kuma ba abin da zai same shi a cikin kabarinsa sai abin da zai faranta masa. Kuma ran alkiyama in ya tashi ba shi da sauran zunubi a kansa, an wasu haƙoƙi ake bin sa a duniya za a ɗiba daga taskar Allah za a biya masa. Kuma babu hisabi a kansa, babu uquba. Ko me ya aikata na zalunci da barna da fasadi da iskanci, ba za a taɓa tuhumarsa da laifi ba ran alkiyama. Da ya tashi za a haɗa shi tare da shi da tawagar ma'aiki za su shiga aljanna. Wannan fa ita ce aƙidar su. Kai shi mujarradin ya karɓi ɗariƙa ma, da shi da iyalinsa da matarsa da 'ya'yansa duk sun zama 'yan aljanna, ba hisabi babu uquba. To wace gafara zaka roƙa masa kuma wanda wannan ce aƙidarsa? Da yawan wannan da aka rubuta a cikin su Al-Yaqutatul Farida din tsokana ne, ko ka ce sun cirata daga abin da Umarul Futi ya rubuta ne a cikin Rimahu. Dan haka sako na farko, za mu karanta wani sashe na abin da Umarul Futi ya rubuta a cikin Rimahu.
Na irin tanadin da aka yi wa ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kuma wannan shine aƙidarsu. Gashi a cikin littafin Rimahu wanda yake tare da Jawahirul Ma'ani, idan ka buɗe shafi na 420, a shafi na 420 za ka ji shi Umarul Futi yana kawowa daga Shehu Tijjani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ba wa 'yan Tijjaniya wannan garanti. Garanti ɗin nan gashi guda 12, ga su kamar haka. Na farko, anna jaddahu sallallahu alaihi wasallama damina lahum an yamutu alal imani. Duk ɗan Tijjaniya wannan ce aƙidarsa, cewa in dai kaga ya mutu to akan imani ya mutu. Kaka wai Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya sa ya cika da imani, a'a, in dai ɗan Tijjaniya ne aƙidarsu in ya mutu to da imani ya mutu. Na biyu, an yukhaffifa Allahu ta'ala anhum sakaratul maut. Kaga magagin mutuwa da mayan mutuwa, to su Allah yana sauƙaƙa musu shi, ba sa yin fagamniya, ba sa jin ɗaci ko magagi na mutuwa lokacin da za su mutu. Wannan ma Annabi ne ilamunce musu wannan. Abu na biyu kenan. Abu na uku, la yarawna fi quburihim illa ma yasurruhum. Annabi ya lamunce musu yan Tijjaniya a cikin kabarinsu ba sa ganin wani abu sai abin da zai faranta ransu. Abu na huɗu shine an yu'amminahumullahu ta'ala min jami'i anwa'i azabihi wa takhwifihi. Duk wani abu da ka sani na dangin azaba, Allah tabaraka wa ta'ala yana amintar da 'yan Tijjaniya, da kuma abin da zai ba su tsoro Allah yana kautar musu da shi. Wa jami'i shururi, haka dukkanin sharruka su ma Allah yana ba su aminci daga shi. Minal mauti, tun daga sanda suka mutu, ilal mustaqarri fil janna, har zuwa sanda za a ɗauke su bayan an tashi alkiyama a saka su a cikin aljanna. To 'yan Tijjaniya su duk wani sharri da ka sani na lahira da na cikin kabari, duk wani abu da ka sani na firgici, su babu su a cikinsa. Su wannan lamuni ne suka da shi a kansa. To addu'a me kake roƙa masa kuma? Yana da wannan lamuni din, aqidarsa kuma ya imani da shi. So tunda yana da wannan garanti din, ka zo kana bata wa kanka lokacinka, Allah ya sa ya huta, Allah ya masa kaza, shi ji yake kana yin gwaranci, ba burge shi kake ba, dan ka saba wa aqidarsa ma. Abu na huɗu kenan. Abu na biyar, abin da wai Annabi sallama ya musu alkawari daga Allah cewa an yaghfirallahu lahum jami'a dhunubihim ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara. Dan Tijjaniya da ya mutu, abin da duk yake da shi na karciya ko laifi ko kuskure, da wanda ya wuce da wanda ya jinkirta, su ma 'yan Tijjaniya an kankare musu, an yafe. So za su je lahira ne babu zunubi. To da kace Allah ya yafe masa, me za a yafe? Abin da babu za a yafe? Wannan abu na biyar kenan. Abu na shida shine an yu'addi Allahu ta'ala anhum jami'a tabi'atihim wa mazalimihim min khaza'in fadlihi azza wa jalla la min hasanatihim. Shine abu na shida, shine duk wani bashi da ake bin su, ya ci kuɗin wane, ya damfaruwa ne, ya maruwa ne, ya zalunci ne, ana bin su haƙƙi kaza, to duka wannan haƙoƙi da kasan ana bin ɗan Tijjaniya, to Allah zai buɗe taskarsa ta falala ya biya duk mai bin su bashi, kuma ba za ta taɓa ɗaya daga cikin hasanat ɗinsu ba. To me kake roƙa masa a masa? Shi yana da wannan garanti, lamuni ne da shi akan wannan. Abu na shida kenan. Abu na bakwai daga cikin abin da suka ce a musu alƙawari, Allah yuhasibuhumullahu ta'ala, shine Allah tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa musu hisabi ba. Wala yunaqishuhum, kuma hatta wannan magana da Allah tabaraka wa ta'ala zai yi da su ta yi musu kwakwar hisabi, su babu su a ciki. Annabi sallama yana cewa man nuqishal hisaba udhiba ku. To su wannan kwakwar hisabin ma su asali ba za a musu shi ba, ballantana ai kwakwa a kwakula abubuwan da suka aikata, babu su. Wala yasaluhum anil qalili wal kathiri yawm al qiyama, kuma ran alkiyama Allah ba zai tambaye su akan dan me kuka yi kaza ko me yasa kuka yi kaza ba. So su babu hisabi akan su. Wannan kundi ne babba daga cikin kundin su, aqidar su ce a rubuta cikin littafin Rimahu shafi na 420. Wannan ita ce aqidar su. So mutumin da yake da wannan aqidar, me yasa zaka dinga bata kanka lokaci ma a roƙa masa gafara, a masa kaza? Su in sun zauna ba sa roƙawa ma, dan su suna da garanti ne in sun mutu kawai ga makomarsu. Wannan abu na bakwai kenan. Abu na takwas, an yudhillahumullahu ta'ala fi dhilli arshi yawmal qiyama, za a tashe su a cikin inuwar arshi ranar tashi alkiyama. Abu na tara, an yujziyahumullahu ta'ala ala sirati, Allah tabaraka wa ta'ala zai tsallakar da su daga barin daga sirati, ala sirati asra'i min tarfati ainin ala kawahilil mala'ikati.
Allah tabaraka wa ta'ala zai tsallakar da su siradi kamar kifta da bismillah da Bahaushe yake cewa kirf, dan Tijjaniya ya tsallake siradi. So baya buƙatar ka roƙa masa Allah ya sa ya tsallake siradi cikin sauƙi, shi yana da lamuni daga ma'aiki cewa ɗirb zai tsallake, garanti ne da shi. To kuma kake roƙa masa? Abu na tara, abu na 10, an yusqiyahumullahu ta'ala min haudihi sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamah. Sannan tafkin Alkausara su suna da garantin za a shayar da su daga shi. Abu na 11, an yudkhilahumullahu ta'ala aljannata bighairi hisabin wala iqabin fi awwali zumratil ula. A cikin tawaga farko ta mai shiga aljanna, zugan nan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai ja ta ta buɗe aljanna, a buɗe aljanna ya shiga da ita, to da ɗan Tijjaniya ne a bayansa. So kai da kake roƙa masa gafara ma, shi aqidarsa su za su shiga aljanna, kai ka biyo daga baya. Na 11 kenan. Abu na 12, an yaj'alahumullahu ta'ala mustaqirrina fil jannati fi illiyina min jannatil firdausi wa jannati adn. Suwa aljannan ma a ajin tubarkalla suke a aljannar ma, ba waya ajin yan kuci ba mu suke ba. So mutumin da shi aqidarsa na farko tare da Annabi sallama zai shiga aljanna a cikin tawagar farko, sannan mazauninsa shi ma a firdausi ne, can maɗaukakin matsayi, ba uquba a kansa, babu hisabi, zai tsallake siraɗi, zai sha alkausara, zai mutu da imani, garanti ne da shi akan wannan. To kuma in ka zo ya mutu kuma ka zo kana roƙa masa Allah yi masa kaza, kaman kana ganin wannan ababen da aka faɗa za a bashi ma babu tabbas kenan. Yasa ba sa gode muku, yasa ba sa gode muku. Wata da ta fito sai ta ce shehu yanzu ya mutu, to yanzu a hannun waye basu? Yanzu wannan shi zaka ce mata kuma to Allah ya gafarta masa. Kuma mutumin ma da wata take da aƙidar ma shi yake riƙe da lamuransu, shi yake kula da jujjuyawar lamuransu, yanzu damuwarsu shine shehu ya tafi, yanzu waye kuma zai ci gaba da kula da sha'aninsu? Saboda haka waɗannan mutanen magana ce ta a ci gaba da koyar da su tauhidi dan ba su san Allah ba. Wayannan shehinan nasu da kuke gani matsayin Allah suke ba su. Wannan shine sako na farko, yan uwa masu albarka, a dukkule. Sako na biyu shine da akwai wani clip da na gani na wani daga cikin matasan Tijjaniya, Malam Abubakar Madatai, wanda a cikinsa yake magana akan wata magana ta Shehu Tijjani cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i.
Wasiyar Shehu Tijjani, wasiya mai tsada, ita ce wadda za mu ji ta da yawa wasu suna yi masa jibda akan ta. Yana cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar'i. In kun ji an ce na ce, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fa ma wafaka fa khuzuhu, wa ma khalafa fatruku, wa tawakum fatruku. Yace ku auna da ma'aunin shari'a, idan kun ga ya dace da ma'aunin shari'a to ku riƙe shi, idan bai dace, zance na bai dace da ma'aunin shari'a ba, to ku jefar da shi. To a nan wani dogon karatu Shehu Tijjani tun da ya ce ku auna shi da ma'aunin shari'a, shi ma'aunin shari'a nan wato ilimi ake nufi. Za ka su ba su gane, za su yi auna kitabu sunna ba ake nufi. Kitabu sunna da abin da ta taushi, ai kitabu sunna kace shi kadai, to kaga zahiriya kenan, kuma zahirin ma ka faɗa sai don
To dan tsokacin da zan yi akan wannan magana da yake faɗa shine abubuwa guda uku a ƙarƙashinsa. Abu na farko shine wannan magana ta idza samitum anni shay'an, tabbas an rawaito ta ko ta zo daga Shehu Tijjani a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya akwai ta, a cikin littafin Al-Bayan wat Tabyin an Tijjaniyyati wat Tijjaniyin na Shehu Ibrahim akwai ta. To amma tambayar shine, da suwa Shehu Tijjani yake? Shehu Tijjani ne yake gaya wa wasu da suka zo suka tambaye shi akan cewa mun fita gantali sai muka ji ana faɗar magana a kanka, an ce ka ce kaza, shin wannan maganganun gaskiya ne ko ƙarya ne? To shine sai ya ce da su, idan kuka je gantalinku kuka ji wasu suna faɗar magana a kaina, ku auna ta da mizanin shari'i. To amma wannan ta shafi waɗanda su kuma suke saurara daga Shehu Tijjani kai tsaye daga gurinsa. Ya ce da su idza sami'tum anni, akwai kuma wanda su kuma suna ji ne minhu. Da a ce da almajiran nasa yake gaya musu cewa duk abin da na faɗa ku auna, cewa zai idza sami'tum minni shay'an, in kun ji wani abu ya fito daga gare ni. Amma idza sami'tum anni, idan kuka ji wani abu a kaina can a wata uwa duniya, to ku auna shi. Shi yasa Aliyu Harazimi wannan magana shi ba ta lazumtarsa, domin shi ba daga wani guri a wajawan gantali yake jin magana daga Shehu Tijjani ba, kai tsaye yake karɓa daga gurinsa. Shi yasa ba ta lazumtar Malam Muhammad ibn al-Mashri, Domin shi ma ba a wata uwa duniya yake sauraron magana daga Shehu Tijjani ba, daga gurinsa yake karɓa, yana karɓan magana ne ani Tijjani ko mina Shaikhi Tijjani, min fami Shaikhi Tijjani, daga bakin Shehu Tijjani yake karɓan magana, ba a wata uwa duniya yake tsintan maganarsa ba. Haka As-Sufyani shi ma kai tsaye yake karɓa daga Shehu Tijjani, mina Shaikhi Tijjani, yana karɓa ne min fami shaikhi mushafahatan, suna karɓa ne. Shi yasa kana karanta kaman Jawahirul Ma'ani zaka ji na cewa wasa altuhu radiyallahu anhu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine maganar da ya faɗa cewa wai mizanu shar'i ba alkitabu wa sunna ake nufi ba. To idan ba haka ake nufi ba, ya ɗauki littafin Albayanu wat Tabyin na Shehu Ibrahim, shafi na 6, ya karanta shafi na 6, sannan ya sake fito ya ƙara cewa ba alkitabu wa sunna ake nufi ba. Zai ga ya kawo mizanin Shehu Tijjani na shari'a kuma ya bayyana cewa alkitabu wa sunna ne. To tambaya a nan a ƙarƙashin wannan abu na uku kenan shine, ya za a yi maganganun Shehu Tijjani da suke fita daga taska biyu, yakan yi magana da harshen shari'a kuma yakan yi magana da harshen haƙiƙa, ya za ya iya auna haƙiƙa da shari'a? Ya za a iya auna shari'a da haƙiƙa bayan shari'a daban, haƙiƙa daban? Idan ka ce haƙiƙa ita ce shari'a, ko ka ce ba bambanci tsakanin haƙiƙa da shari'a, ko za a iya daidaita haƙiƙa da shari'a, to ka ruguza abin da kuke ginawa tsakanin abin da ya gudana tsakanin Khidru da Annabi Musa alaihi salam. Domin kun faɗi cewa abin da Musa alaihi salam yake a kansa shari'a ce, Khidir kuma haƙiƙa ce da take ta saba da shari'a, shi yasa suka ƙi fahimtar juna. To idan abin da kuke gina wannan hukunci a kansa haka ike, wanda har take kuke kawo hadisin Abu Huraira da ike cewa ya haddace wasu jaka guda biyu ta ilimi daga ma'aiki, da zai faɗi ta biyu da za a yanka wuyansa, kuke cewa ta biyun haƙiƙa ce. To idan haƙiƙa za ta auni da shari'a, za ta auni da haƙiƙa, me yasa kuke kawo Annabi Musa da Khidir a matsayin wanda suka saba? Me yasa kuke kawo maganan Abu Huraira a matsayin cewa haƙiƙa ike nufi? Sannan me yasa a cikin Jawahirul Rasail Shehu Ibrahim ya kawo cewa farko Jibril ya zo da shari'a ne, falamma taqarrarat nazala saniyan bil haqiqa, cewa Jibril ya fara zuwa manzon Allah da shari'a, bayan ta tabbata sai kuma izo masa da haƙiƙa, nuni zuwa ga cewa shari'a daban, haƙiƙa daban. Amma kuna so ku haɗe ku nuna cewa ai shari'ar tare take da haƙiƙa, ta yaya, ta ina? Saboda haka ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Bawan Allah nan Shehu Tijjani ya yi maganganu waɗanda suka shafi shari'a, ya yi maganganu da suka shafi haƙiƙa. Kuma a babin maganganun da ya yi akan haƙiƙa da akwai ababen da suka kafirci ne, suna nan a cikin Jawahirul Ma'ani din, suna a cikin Aljami'u, suna nan a cikin wancan littafin Alifadatul Ahmadiyya, wanda idan kun ba da dama mu masu iya bijiran muku da tambayoyi ne a ƙarƙashin haka. Za mu bijiran muku da tambayoyi a ƙarƙashin haka, kuma mu buƙaci ku ba da amsa a kai.
Assalamu alaikum malam. Wato wani ɗan abu da nake so na ɗan shigo a cikin waɗannan jawaban naka, Allah ya saka da alkhairi. Wato abin da zai baka mamaki na idza sami'tum anni shay'an ɗin nan. Farko suna mantawa da jumlar baya kamar yadda ka faɗa. Cewa fa aka yi da Shehu Tijjani ayukzabu alaika. Ayukzabu alaika, a yi maka, za a yi maka ƙarya. Sai ce to idza sami'tum anni shay'an. Kaji wannan kenan ko? Sannan kuma kamar yadda ka faɗa akwai bambanci da minni da anni. Wato idan kun ji wani a yawon ku na gari sai kuka ji wani ya ce Shehu Tijjani ma ya ce kaza, to nan wajen za ku abin nan. Amma abin da zai baka mamaki a karmakallahu, wannan littafin na Jawahirul Ma'ani yanzu daidai ne ɗan ɗariƙa har ya kwatanta shi da cewa idza sami'tum anni shay'an? Daidai ne?
Ba a gantali aka samu shi ba ai.
A gwantale aka samu wannan littafin?
Daga bakinsa.
Sannan na farko kenan. Sannan na biyu, Shehu Tijjani ba masumi ba ne?
A gurin suwa?
Masumi ne. Cewa yi alqutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya. Shi kuma ƙudubi ne.
Kuma shi
Kaga tunda ya ce Kudubi ne shi, kaga duk abin da ya faɗa a zuwan ne.
Ba kuskure.
Sannan kuma wannan littafin, malam, cewa yi duk abin da kuka gani a cikin littafin nan ni na faɗa. Da ta kai tsamari sai ya ce kai, wannan littafin manzon Allah ne ya wallafa shi.
Ya ce kitabi haza.
To yau yanzu dan Allah, saboda sakarci da rashin taka, sai mu ɗauko mu karanta abin da ke cikin littafin nan, sai ka ji wai mutum ya kawo ya jawo maka idza samitu anni shay'an. Anya bai rena shehu ba?
A wanda yake gaya wa irenawa.
Ya rena shehu, malam. A ka'ida idan magana shehu zaka dinga kace ka ce mata idza samitu anni shay'an, To wallahi ka yi da ɗariƙa.
Za ka ɗora ta a mizanin shari'i. Gaskiya ne.
Ba a ɗora ta a mizanin shari'i.
Tunda hakika ce.
Saboda haƙiƙa ce. Kuma haƙiƙa ɗin akwai inda ake ɗauko ta. Su direct suke karɓanta daga wajen Allah.
Ilmi ne ladunni.
Ka gani? Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zaka ji yana faɗan cewa idan wani mutum yake ganin yana karɓan wani abu a wajen Allah ba tare da wasiɗar manzon Allah ba, to wannan kafiri ne.
To akar makallahu, ga tahaddi.
To.
Idan akwai maganar da Maɗatai yayi, yake cewa mizanin shari'i ɗin nan ba alkitabu wa sunna ake nufi ba.
To kaga wannan ma jahilci ne.
Wanda Shehu Ibrahim a cikin Albayan wa Tabyin a shafi na 6 ya kawo mizanin shari'i din, kuma ya ce alkitabu wa sunna ake nufi.
Ya kawo, ya kawo. Ya kawo.
Ka gane ko? To idan duk maganar Shehu Tijjani ake auna ta akan mizanin shari'i, to ina son Maɗatai ya bada wannan damar. Za mu ciro maganganun Shehu Tijjani guda biyar, ba yawa, a cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin Aljami'u, mu ba shi su ya sa su a mizanin shari'i, mu ji da me za su.
Wallahi ba ma guda biyar ba. Wallahi guda ɗaya bai isa ya da mizanin shari'i ba. Guda ɗaya. Ni yanzu zan masa ƙalubalen guda ɗaya.
Ni ma to la'alla zan iya ƙara guda ɗaya.
In ya isa To tsaya ne masa ƙalubalen guda ɗaya.
Yana kallon kakar.
Malam Maɗatai, ga ƙalubalen magana guda ɗaya, dan Allah ka samu ita a mizanin shari'i.
Ta Shehu Tijjani ce.
Ta Shehu Tijjani ce. An tambayi Shehu Tijjani, man wahada faqad alhada. Tana cikin wannan littafin. Man wahada, wanda ya ce Allah ɗaya ne, faqad alhada. Sai ya ce Ya yi ilhadi, mai ali kafara kenan.
Ya yi ilhadi. Ya fanɗarewa
Sai ya ce al'ami, wanda yake amawa, wanda yake kan shari'a kenan, Gama gari.
Gama gari.
Iza wahada bi tauhidil arifi, idan yayi tauhidi irin na arifai, ya ce komai Allah ne kenan, to faqad alhada. Yace amma al'arifu, arifi, idan yayi tauhidi irin na amawa, ya ce Allah ɗaya ne, ya ce faqad alhada.
Shi ma.
Saboda haka wannan magana ta Ibn Arabi tana nufin man wahada faqad alhada akan ana magana waɗanda suke yan haƙiƙa ne.
To yanzu ita zai Ita zai dora a mizani.
Arifi. Yanzu wannan man wahada faqad alhada din kawai ita zaka ɗora mana a mizanin shari'i, mu ga dan Allah ya zaka fita mana da natijar.
Da can da malam ya bada nasa kalubalen ga malam Maɗatai, to ni ma ga nawa kalubalen. Ina son magana ce ta Shehu Tijjani a ɗauke ta ita ma ɗora min ita a mizanin shari'i. Shine maganan Abul Abbas Marsi da Aliyu Harazim ya tambayi Shehu Tijjani akanta. Akan cewa Abul Abbas Marsi ya ce law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Da za a yaye haƙiƙanin waliyi da za a bauta masa. To Shehu Tijjani sai yake ba da amsa a ƙarƙashin wannan, sai yake cewa haka ne, da za a yaye wa mutane su ga waye waliyi hakikatan da bauta masa za su. Sai ya ce li'anna awsafahu min awsafi ilahihi wa nu'utahu min nu'utihi.
Inna lillahi.
Ya ce saboda sifofin waliyi daga sifofin Allah ne, haka kamanninsa ma daga kamannin Allah ne. Li'annahu yansalikhu min jami'i awsafil bashariyya wa yatahalla bi akhlaqil ilahiyyati zahiran wa batinan. Kuma yana sabulewa ya fita daga dukkanin sifofin ɗan adamtaka, ya caɓa ado da sifofi na allantaka. To a wannan lokacin ne da za a yaye wa ɗan adam waliyi da bauta masa zai, domin sifofin waliyin irin na Allah ne, kamannin waliyin irin na Allah ne. Wannan kalmomi ne daga bakin Shehu Tijjani. To abin da muke so shine a ɗauki wayannan kalmomi a ɗora mana su akan mizanin shari'i, za su hau ko ba za su hau ba.
Kuma wanda ya faɗi maganan nan Aliyu Harazimi ne. Shehu Tijjani cewa ya Aliyu Harazimi shine mai tarjama daga gurinsa, ya bashi lamuni a cikin Alfadatul Ahmadiyya. Ya ce duk abin da kuka ji daga Aliyu Harazimi ni na faɗe shi.
Kuma wani abu wani abu na biyu, malam.
Wannan shine kalubalen insha Allah. To, malam, in ka gama sai
Dan ka koma tabbatar da maganar, duk maganganun nan suna cikin Jawahirul Ma'ani.
Na, muna
Aliyu Harazimi shi ya rubuta Jawahirul Ma'ani, imla'i ga Shehu Tijjani, daga Shehu Tijjani. Da ya rubuta, wani ikon Allah, sai da Aliyu Harazimi ya rasu da shekaru, Shehu Tijjani wannan littafin yana wajen Inda da gyara da ya cire banda wannan banda wannan, ya bar shi a haka har ya ƙara wa littafin falala.
Shehu Tijjani ya biyo baya. Littafin Da gyara da an gyara.
Falalar da ya ƙara wa littafin, ya ce annabi ne ya wallafa shi. To kaga zancen a ce waɗannan maganganun da muka kawo guda biyun nan ba su inganta ba.
Ba na Shehu Tijjani bane.
A'a, wannan babu shi.
Babu shi. Saboda haka wannan kaman ƙalubale ne zuwa ga shi mai asali.
Maganan na Shehu Tijjani ne Maimakon a bashi biyar, ga guda biyu nan.
Kenan. Malam ya nemi abubuwa guda uku.
Da Allah An yafe maka guda uku, dan aka ce za a dinga kawo maka sai ka rasa ta inda zaka kama.
Ba zai kuma kada ige kubce da wuri.
Kubcewa zai.
Gare ya haƙuri da biyan, ba komai. Allah ya karɓa.
Kubcewa zai.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya taimaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.